Wasu 'yan ɗariƙa sun yi farin ciki da mutuwar Sheikh Idris. Hukumar Hisba ta yi babban aiki a Kano. Wasu daga cikin mabiya ɗariƙa sun bayyana farin cikinsu da annuri da jin daɗi da nishaɗi duka akan mutuwar Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, inda suke nuna cewa mutuwar ta faranta musu rai, ta sa su sun ji daɗi. Har wasu na masa addu'ar cewa Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa, Allah kare ji ƙanshi, Allah kare masa rahama, da dai sauran munanan addu'o'i irin waɗannan.
Yanzu da a ce kana da lamba wayar Dr. Idris ta lahira, sai ka kira shi a waya ka ce masa, to ya malam, yanzu kana neman taimakon Annabi Muhammadu? Da ka ji wallahi sai ya ce maka, ai yanzu na fi kowa neman taimakon Annabi, yanzu na fi kowa buƙatar taimakon Annabi ma.
Yanzu muka samu saƙon mutuwar Dr. Jaki, subhanallahi, kai duniya kenan. Kana taka Allah na tashi, kai subhanallahi, duk iya shegen da ka gama ni yanzu ne an wuce shi kenan. Kai ko ubana ne kai ba zan ci Allah ji kanka ba, na rance da zatin Ubangiji, kai inna lillahi.
Miye abun farin ciki a mutuwa? Miye abun farin ciki a mutuwa?
Wallahi wallahi na rantsa da tsarkin mulkin Allah, ba ranar Alhamis ya rasu ba, ranar Talata ya rasu, domin bai isa ya rasu a sa'idin lokaci ba. Ranar Talata ya rasu, suka ɓoye suka sa a firji, ba su fito da cewa ya mutu ba sai jiya. To Ubangiji Allah kara masa nauyin ƙasa, Allah kakka masa rahama. Ubangiji duk wani bala'i na duniya da na lahira ka haɗa shi gaba ɗaya, ka yi wuta sabuwa ka sa sa albarkacin Shehu Ibrahim, tunda tsinanne ne, matsiyaci ne. Allah tunda nake a duniya ban taɓa murna da mutuwa ba sai wannan lokacin. Ubangiji Allah kar ka mai rahama, kar ka bashi ya ji daɗi, Allah ka rusa shi, Allah ka juya fuskar shi yana shiga kabari, Allah ka ci ubansa, Allah kar ka daga masa kafa dan kutumar ubansa, tunda makiyin manzon Allah ne, makiyin Shehu Ibrahim ne, makiyina ne, hatta har da ya taba kafe ne ya zage ni, sai da ya kafe ne ya zage ni, ya zagi yan maulidi, ya zagi kowa da kowa. Yanzu gashi ka tafi, Shehu Ibrahim yayi kira, zaka ci kutumar ubanka. Allah kar ka masa taimakon manzon Allah, Allah kar ka hada shi da rahama, Allah duk wata masifa da bala'i Ubangiji Allah ka tsora masa albarkar Shehu Ibrahim, albarkar yau Juma'a, dan kutumar durun washegi, Allah ya tsine ma.
Ko makiyinka ne ya mutu, abun mamaki ya tabbata akan mutum yana murnan mutuwan wani, saboda kai ma da ka mutu.
A cikin 'yan ɗariƙar da suke zagin Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, har da limamin masallacin Juma'a Sukutum, wanda ya huɗuba a yau Juma'a ya kira Sheikh Idris a cikin huɗubarsa da suna mushe, wanda hakan ya haifar da gagarumin rikici har sai da hukuma ta shiga maganar. Datta As-Salafi, wanda shi ma ɗan jihar Bauchi ne, wato jihar da Sheikh Idris yake, shi ne ya wallafa wannan magana akan shafinsa na Facebook na limamin da ya kira Sheikh Idris da suna mushe. Ga kuma rubutun da Datta As-Salafi ya wallafa akan wannan batu. Kar ku yi mamaki da halinsa. Wannan shine malamin biɗa mai suna Ahmad Isa Jaja. Shine ɗazu ya yi huɗuba a masallacin da yake limanci a unguwar Jahun. Ya ce gawar Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi mushe ne. Wannan mutum a da ya kasance ɗalibin ilimin Ahlus Sunna, ɗan ƙungiyar Izala, sai ya ci kuɗin walima da aka tara, sai ƙungiyar Izala ta kore shi. Daga nan sai ya sauka daga tafarkin sunna ya koma biɗa saboda zafin korar da aka yi masa don ya handame kuɗin walima. Datta As-Salafi a wallafar tasa ya ci gaba da cewa, ɗazu da yake kuɗuba ya kira gawar Malam Idris a matsayin mushe, nan take mutanen unguwar suka fusata za su yi masa dukan tsiya, sai aka rufe shi a cikin masallaci, da ƙyar 'yan sanda suka zo suka kuɓutar da shi. Ga kuma wani ɗan gajeren bidiyo yanzu na lokacin da aka saka shi a cikin masallacin kafin 'yan sanda su je gurin, kamar dai yadda Datta As-Salafi ya wallafa bidiyon akan shafinsa na Telegram. Fitaccen matashin ɗan ɗariƙar nan wanda shi ma ya shahara sosai a kafafen sadarwa na zamani, wato Alhaji Anisi, ya yi wani furici da yake nuna cewa marigayi Sheikh Idris ba mutumin kirki ba ne. Alhaji Anisi ya nuna cewa Sheikh Idris baya ƙaunar Annabi, baya kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da Idris Dutsen Tanshi, wanda Allah ya masa cikawa ranar a daren Juma'an nan. Wallahi wallahi ‘yan uwa, ya isa kowa ya gane girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya gane girman Annabi kafin ya mutu. Yanzu da a ce kana da lamba wayar Dr. Idris ta lahira, sai ka kira shi a waya ka ce masa, to ya malam, yanzu kana neman taimakon Annabi Muhammadu? Da ka ji wallahi sai ya ce maka, ai yanzu na fi kowa neman taimakon Annabi, yanzu na fi kowa buƙatar taimakon Annabi ma.
Wallahi yan uwa, kowa ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya. Ah, to ai Aba Jahal ɓacin mutuwarsa wani yayi mafarki da shi. Sai ce, Aba Jahal, ya ka samu lahira? Ya ce, wallahi lahira fa ba daɗi. Ya ce, to amma aka yi naga gefen kumatunka na dama yana sheƙi yana ƙiƙili? Ya ce, wallahi duk ranar Litinin Allah yakan sa a ɗauke min azaba, sannan a bani wasu abubuwa in ci na daga gidan aljanna. Ya ce, to me yasa ake maka haka? Ya ce, saboda na yi murnar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi ranar da aka haife shi. Wallahi ƴan uwa, ya kamata kowa ya mutunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya nemi taimakon sa kafin ya mutu. Kowa ya mutunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ya nemi taimakon sa kafin ya mutu.
Shi ma dai wani matashin ɗan ɗariƙa ya bayyana farin cikinsa da jin daɗinsa akan mutuwar Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wanda ya ce wallahi ko da Sheikh Idris mahaifinsa ne, to ba zai masa addu'ar Allah ya ji kansa ba.
Kai ko ubana ne kai, ba zan ce Allah ji kanka ba, na rantse da zatin Ubangiji. Kai, inna lillahi. Allah ya haɗa ka da su nyan nyan nyan. Kai, la ilaha, kai, subhanallahi. Wallahi ban tausayin ka ma, wallahi ko tausayin ka ban yi, wallahi ko tausayin ka ban ji. La ilaha illallah. Kai, kaɗan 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 ba ta hana zuwa. Yanzu gashi nan dai an cimma dam dam dam.
Hakika a gurare da dama a kafafen sadarwa na zamani da ake wallafa wannan magana ta mutuwar Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, 'yan ɗariƙa suna yawan shiga gurin bayyana ra'ayoyi, wato gurin comments, inda suke rubuta zafafan munanan kalamai akan marigayin. Kuma duka wannan ya biyo bayan yadda Sheikh Idris ɗin ya sa ƙafar wando ɗaya da duka 'yan ɗariƙan a lokacin da yake a raye. To Allah ya ji ƙan malam, ya masa rahama, ya kyauta namu zuwan. Amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, hukumar Hisba ta jihar Kano ta yi wani babban aiki inda ta samu damar yin ram da wani matashi da wata matashiya waɗanda suke gangancin ɗaura wa kansu aure na wasa. Wannan abu dai ya faru ne a unguwar Alƙalawa da ke ƙaramar hukumar Kura a jihar Kano, wanda hukumar Hisba ta ɓangaren ƙaramar hukumar Kuran ta kama waɗannan matasa. Kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar, wato Ustaz Ali Alkasim Kura, shi ne ya tabbatar da wannan magana a wata zantawarsa da manema labarai. Shi dai wannan aure an ɗaura shi ne yayin da angon ya ba da wayar hannu wadda kuɗinta ya kai ₦40,000 a matsayin sadaki. Kuma duka wannan abubuwan da suka faru babu masaniya ta iyayensu, wato iyayensu gaba ɗaya ba su sani ba. Shi dai wannan angon wasa mai suna Yusuf Aƙilu tare da amaryar tashi ta wasa mai suna Sadiya Isa da wanda ya mata wakili, wato wanda ya karɓi aurenta, mai suna Faruk Lawan Yusuf. Dukkansu a tsakaninsu babu dangin iya, babu na baba, babu kuma masaniya ta iyaye a cikin maganar. Kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Kura ya ce, haka kurum cikin dare sun zo nishaɗi suka gudanar da auren wasan ba tare da sanin iyayensu ba. A don haka dole mu tura su kotu domin ta ladabtar da su. A salon nan na tauna tsakuwa ta yadda aya za ta ji tsoro.